Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.
Ɗan acaɓa kashi na uku. A shirinmu da ya gabata mun ji inda Shira ta ce, "Momi, kira min Daddy." Shira ta faɗa can ƙasan maƙoshi. Momi ta ce, "Ki yi haƙuri, yanzu zai dawo. Yana meeting ne akan labarin nan da ya cika gari, yana son su wallafa jarida." Wani labari? Shira ta tambaya. Na homosexual mana, da na taɓarɓarewar zamani, wai mace ta auri 'yar uwarta mace, haka su ma mazan. Shira ta yi shiru kafin ta ce, "To mi matsalar? Kowa ya bi ra'ayinsa mana." Ni wallahi Momi. Kallon da mamin ke binta da shi ya hana ta ƙarasawa, dole ta yi shiru. Juma kuwa fita ta yi waje, nan Momi ta shiga yi mata faɗa. A nan muka tsaya a shirinmu da ya gabata, yanzu za mu ci gaba. Wuraren ƙarfe 9 Daddy ya dawo daga aiki a gajiye. Shira na ganinsa ta ruga ta faɗa jikinsa tana cewa ta yi kewarsa. Ya na ganki wata iri duk babu kuzari? Daddy ya tambaya yana mai tallaɓo haɓarta. Ta shagwaɓa fuska ta ce, "Ruwa ya ɗan jiƙa ni, amma ba sosai ba. Ya aikin, me kuka tsayar game da labarin?" Bai amsa mata ba, ya yi gaba yana cewa, "Maza ki wuce ɗakinki, ki tabbatar da kin yi sallar magariba da isha'i kafin ki kwanta." Shira ta turo baki, a wajen iyayenta 'yar gata ce, amma da zarar magariba ta gabato shikenan ita da fitowa ƙasa sai kuma washe gari da safe. Toilet ta shiga ta ɗauro alwala. Ba wani addini ne da ita ba, amma tana yin salloli biyar duk da mafi akasarin surorin Alkur'ani ƙwarara ne ta iya. Tana gamawa ta jawo system ta kunna bidiyonta wanda ta saba kallo. A sannu take kallon yadda matan ke tsotsar junansu gami da biya wa kansu buƙata. A nan take hankalinta ya fara tashi sosai, amma ba tunanin ta sarrafa kanta sam bai zo mata. Abin da take buri guda ne tal, ta samu mace su kasance da juna kamar yadda take yi wa su Farida, musamman Maryam wacce ita tuni tana hulɗa da maza. Shira ta kai wani matakin da ba za ta iya kontrolin kanta ba. Ta dai cire kayan jikinta duka sai kuka take. A can ɗaki kuwa sosai Daddy ya ƙura wa 'yar ƙaramar system ɗinsa ido yana kallon Shira wacce ƙirjinta duk a bayyane. Aka yi knocking, ya ba da izini. Juma ce ta shigo hannunta riƙe da tire. Yana ganin ta ya taso ta aje tire kafin su runguma juna. Cikin ƙanƙanin lokaci suka fita hayyacinsu kafin su isa ga bed. Bayan haramtacciyar alaƙar tasu ta kasancewa da juna ba a matsayin ma'aurata ba, Daddy ta baya yake neman Juma, sam babu tsoron Allah a zuciyarsu. A fili dai kam suna yin fuskar mutanen kirki, amma a bayan fage sheɗan ne abokinsu na hannun dama. A tsanake Nabila ke haɗa wa mijinta da daɗin girki, gidan sai ƙamshi ke fita ta ko'ina. Shinkafa da miyar albasa ce ta yi da naman rago. Ta wanke fruit sannan ta saka a blender ta markaɗe su. Da su ne ta haɗa juice mai shegen daɗi sannan ta juye ta saka a fridge. Wanka ta je ta yi, riga da zani na atamfa ta saka bayan ta caɓa ado. Sallar magariba da ake faman kira ta sauke bisanin ta fito falo. Bata jima da zama ba Lawan ya shigo. "Sannu da zuwa angona," ta faɗa tana sakar masa murmushi. Lawan ya kafe Nabila da ido yana jin mahaukacin santa na bijiro masa. "Yauwa amaryata, fatan kin wuni lafiya?" Ya yi tambayar tare da jan kumatunta da suka sha hoda suka ƙara kyau. A ɗan shagwaɓe ta ce, "Alhamdulillah, bari na haɗa ma ruwan wanka." Nabila ta fita, shi kuma ya bi ta da kallo, yana jin kamar ya jawo ta ya rungume. Ƙuryar ɗaki ya wuce, ledar maganinsa na ƙarfin maza da kuma na sa filin ya ajiye kafin ya rage kaya. Nabila ta shigo ta shaida masa ta kai masa ruwan wankan. Haka ya fita yana haɗiyar yawo ya je ya yi wanka. Ita kuma tuni ta fitar masa da kayan da zai saka. Lawan na shiryawa ya fara tsokanar Nabila haɗi da yi mata wasanni na ma'aurata. Ita dai a tsorace take da shi. Haka suka ci abinci aka kira sallar isha'i kuwa ya fita zuwa masjid, ita kuma ta yi tata a gida. Kayan jikinta ta canza zuwa na bacci, muski mai kyau ta yi amfani da shi, yayin da kuma hammata da duk wani matse-matse ta bisa da humra ta linke jikinta.
Tana shirin fitowa falo Lawan ya shigo, wannan karan kasa haƙuri ya yi, dole ya kai mata farmaki wanda ya kai shi ga cimma burinsa, ya samu ya raya sunna da ita. Cikin kuka Nabila ke ture shi ta ce, "Na gaji, please ka bar ni haka." Sai kuma ta yi saurin sauka daga bed ta koma gefe suna kallon kallo. "Wallahi kin cika sangarta Nabila, yanzu me muka yi da zaki wani ce min kin gaji sabida Allah?" Lawan ya tambayi matarsa wacce ta rakuɓe can wajen durowa tana zara ido. Lawan ya sauko daga kan gadon ya nufo ta, ita kuwa ta fashe da kuka tana yarfa hannu. A gabanta ya tsaya yana kallon yadda take kuka da gasken gaske, kai ka ce mutuwar uwa ko uba aka aiko mata. "Yi haƙuri annabi bebi na, zo mana, a hankali zan bi ki." Ya faɗa yana mai kamo hannunta ta maƙe ƙafa kafin cikin shashshekar kuka ta ce, "Ai kullum haka kake faɗa." Ya goge hawayenta da bayan hannunsa ya ce, "Yau dai kam ba zan yi mai zafin ba, a sannu a hankali zan yi har ke ma ki ji daɗi." Ta turo baki gaba ta ce, "Babu wani daɗi sai azaba." A haka dai ya lallaɓa ta har suka koma bed. Duk juriyar duniya ta turo ta jure ta ji zafin amma ba sosai ba. Hakan ya sa kukan nata bai wani tasirin hana Lawan angwancewa da kyau ba. Jikinsa ya cire daga nata ya koma gefe yana mayar da numfashi. Nabila ta cika ta yi fam ganin daga biyan buƙatarsa ya yi buris da ita a maimakon tarairayarta. An ɗauki kamar minti 10 haka kafin Lawan ya jawo ta jikinsa. Bata ce da shi komai ba a zahiri, amma a zuci ta furta, ta baya da wasa kenan, wai ihu bayan hari. Sai yanzu da na fara jin alamun bacci zaka wani. Zancen zuci ne ya tsaya sakamakon Lawan da ke ƙoƙarin ƙara jan ra'ayinta. Da sauri ta juyo suna fesin juna tana mai ƙanƙance ido. Ta ce, "Ni me haka? Ban gane ba." Shi ma ya tambaye ta, ita kuma ta ja tsaki tare da tashi ta bar masa shimfiɗar. Ransa ya sosu, ji yake kamar ya je ya mata shegen duka, amma ya share. Kofi ya samu ya cika shi da madara tare da jefa wata ƙwaya a ciki, sannan ya je ya kwanta. Nabila kuwa tana can zaune a falo tana kukan takaici. Ji take dama ba ta yi auren ba don sam ba ta san daɗinsa ba. Can kuma ta tashi ta dawo, ganin Lawan na bacci ya saka ta ɗauki kofin madara don har ga Allah yunwa take ji. Sai dai da a ce ta san abin da aka zuba da tabbas ba za ta sha ba. Da sauri ya ware idonsa kanta. Murya a ɗan da shi ya ce, "Hobbi, baki bacci ba?" Ta girgiza masa kai tana mai motsa baki amma ta kasa magana. Ya yi murmushin gefen baki ya juya mata baya. Duk yadda ta so ta jure ta kasa har sai da ta faɗa masa abin da ke ranta. "Hubbi, mu kwanta zuwa asuba, na gaji sosai." Ta girgiza masa kai gami da maƙe kafaɗa sannan ta turo baki ta furta, "Ni yanzu nake so." Murna fal ransa suka raya wannan daren kamar ba gobe. Sannan kuma ya ɗauki alkawarin cewa kullum haka zai dinga saka mata magani don cimma burinsa. Wata irin kunya ce ta rufe Nabila ganin irin kallon da yake binta da shi. Ta ƙi jaye jikinta daga nasa, Lawan da yake a matuƙar gajiye tuni ya yi bacci bawan Allah. Kiran sallar asuba ya tashi da ƙyar ya cire Nabila ya je ya yi wanka ya tafi masjid. Lokacin da ya dawo tuni Nabila ta gama sallah, ita ma ta haɗa musu madara mai ɗan gumi. "Sabon salo in ji 'yan duniya, yau kuma madara za mu sha tun da sanyin safiya?" Lawan ya tambaya. Nabila ta saki murmushi ta ce, "E mana, ka taɓa ganin an yi aiki da yunwa?" Sake da baki Lawan ya kuma tambaya, "Wani irin aiki?" Ta ɗan ɓatare ta ce, "Ka manta jiya ka min alkawarin zuwa asuba za mu yi?" Maimakon farin ciki kawai sai Lawan ya ɓata rai ya ce, "Haba Nabila, kamar dai wasu tattabaru sai mu yi ta yin abu ɗaya. Yau kasuwa da wuri zan tafi, ki bar ni na ɗan huta mana." Bai gama rufe bakinsa ba Nabila ta saka masa kuka, a dole ya shiriri ce a nan. Bashir ne zaune yana hutawa kamar kullum in sun sauke lodin dankali. A haka ya tashi ya sayo ruwan sanyi ya wanke jikinsa ya karɓi kuɗi wajen Alhaji kafin ya wuce shagon Lawan. Bisa dogon banci ya tarar da shi yana bacci. Ƙafarsa ya shiga girgizawa, Lawan ya tashi a gajiye ya yi miƙa. Bashir ya taɓa baki ya ce, "Kici miye kuma kake bacci a kasuwa?" Lawan ya ɗan ja tsaki ya ce, Ba dole na yi bacci ba, jarababbiyar ƙanwarka ta tisa ni a gaba. Ashe ko a cikin mata akwai harijai. Bashir ya sheƙe da dariya ya ce, au, ka ce ta hau hanya kenan. Ai wallahi abokina ka yi dace, irin wannan matar nake so, jarababba ajin ƙarshe. Saboda baka san yadda ake shan wuya ba, shi yasa kake faɗa. Yanzu fa in taƙaice ma, sai da na sha lemun kwalba uku sannan na ji garas. Da ƙyar Nabila ta bari na fito. Banda dariya babu abin da Bashir yake kafin daga bisani ya ce, insha Allah zuwa maraice zan dawo ka bani shawarwari. Ka san an matso da bikin aure na wannan Asabar ɗin ne. Lawan ya ce, kai haba, kana nufin nan da kwana 5? Insha Allah. Har na matsu wallahi. Lawan ya yi masa dundu ya ce, sarkin jaraba, ina tausayin Badiya baiwar Allah. Bashir ya ja tsaki ya ce, wannan ai tafi ni ma. A haka dai suka rabu. Bashir na zuwa gida ya tarar da dangin inna suna ta bakacen masara, yayin da wasu suka gyara kayan yaji. Shi har mamaki ma yake tun yanzu har an fara shirye-shirye. Ɗaki ya wuce bayan duk sun gaisa. ‘Yar ƙaramar wayarsa ƙiran Nokia ya fiddo ya kira Badiya, sai dai wayar a rufe take. Wani irin daɗi yake ji mara misali a duk lokacin da ya tuna an kusa auren shi. Yana son ya yi baƙar ɗabi'ar shi, amma yana tsoron kar sai yana tsaka da yi inna ko danginta wani ya buƙaci ganin shi. Ya ja tsaki kafin ya ce, bari na samo ma kaina mafita. Waje ya fita yana dafa kai. Inna baki da ko paracetamol? Kaina ke bala'in ciwo wallahi, ga kuma gajiya, cewar Bashir. Cikin yanayin rashin jin daɗi inna ta fara yi masa sannu kafin ta ɗauko masa maganin. Ya ɓalle biyu ya sha a nan gabanta har zai fita waje, sai kuma ya ce, bari na kwanta na ɗan huta, wallahi yau sosai muka yi aiki. Duk sannan ake yi masa. Yana komawa ɗaki ya sauke ajiyar zuciya kan gado ya haye ya kwanta yana mai ba ƙofar shigowa baya. Matashin kai ya rungume yana mai imajin kamar Badiya ce a haka har yayi ya kuma samu barci. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya yi gaskiya da ya ce ɗayanku ba zai taɓa aikata zina ba face sai rigar imaninsa ta bar jikinsa. Dadi san babu ɗigon tsoron Allah a zuciyarsa, haka yi ta alfasharsa da ‘yar aikinsa. Ita ma ta biye masa a kan wani dalili nata na daban. Da sauri Dadi ya ture Juma ya shiga toilet, cikin bahon wanka ya shiga. Yana mai runtse idonsa. A can ɓangaren Jumma kuwa, sistem ɗin da Dadi ya rufe ta buɗe, nan ta ci karo da Shira. Alamu sun nuna dai CC kyamara ce ya saka a ɗakin. Ba ta ga fitowarsa ba sai jin muryarsa ta yi, me kike nema ciki? A ɗan tsorace ta rufe ba tare da ta ce komai ba, ta mayar da kayanta. Har ta kai bakin ƙofa ta tsinkayo muryarsa, duk abin da kika gani ki bar sa iya nan, kar ki taɓa gigin shiga hurumin da ba naki ba. Jumma ta juyo ta kalle sa ta haɗiye wasu yawu kafin ta ce, me na saka 'yar cikinka cikin wannan mummunar aƙidar? Cikin idonta ya kalla, da sauri ta fice har tana tuntuɓe. A falo suka haɗu da mami wacce ta ci ado kamar 'yar tsana. Jumma, ba dai sai yanzu kika kai wa Alhaji abin motsa bakin ba? Amya kuma na ganki duk a firgice. Jumma ta ɗan daidaita nutsuwarta kafin ta ce, kaina ke ciwo shi yasa shaf na manta. Sai yanzu na kai masa. Duk da momi ba ta yarda 100% ba, amma yanayin Jumma ya nuna ba daidai take ba. Ok, ki tabbatar kin sha magani don ina son gobe ki raka ni ƙauye. Cewar momi. Ita kuwa Juma da Allah ya kai mu ta amsa kafin ta nufi ɗan madaidaicin ɗakinta, wanda san bai yi kama da na mai aiki ba. Kamar kullum tana ɗaga filo ta ga kuɗi sabbi ras a jere. Ta ja dogon numfashi don ta san ba ta hanyar ƙwarai ta same su ba, amma hakan bai hana ta jin daɗi ba. Ko sallama ba ta yi ba ta buɗe ɗakin ta shiga. Dadi ya waigo yana kallonta sosai, ta yi masa kyau a ido. Sai dai san bai ra'ayin yin sunna, ya fi son yin luwaɗi, amma ko giyar wake ya sha san ba zai bari momi ta san shi ɗan luwaɗi ba ne, balle ma har su yi. Dadin Shira, ko ban yi kyau ba ne shi ne ka wani share ni, cewar momi tana mai shigewa jikinsa. Ya yi saurin ja da baya kafin ya ce, mu tafi, ina son kallon TV. Ta ɗan haɗe rai ta ce, Dadin Shira, wai me ba ka son ina shigowa ɗakinka? Ko da matsala ne? Kullum a falo, na gaji da rayuwar nan. Kicin kicin yayi da fuska, hakan ya sa ta nufi ƙofar fita.
Ta waigo kenan za ta sake magana, idanta ya sauka kan gadon da suka tumurmushe shi da Juma. Mai sauraro, za mu dakata a nan a shirinmu na yau cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Ɗan Acaɓa, wanda Musu Sadauki ta wallafa. Mu haɗa a shiri na gaba.